بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Ina yi ma Allah godiya, kuma ina salati zuwa ga fiyayyen halitta, shugaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna tare da manya-manyan maluma na Majma'u Shababu Tijaniya, tun kan babban malami dan babba wanda yake shine Malam Burhan, ga Malam Ofayon Sise,
ga Malam
Hafiz, ga Hafizi kuma Madihu, ga babana Malam Shu'aib da kusan fasa speaker yanzu nan, ga Malam Ibrahim Jomo
wanda cikin founders kenan.
Nan sa'an nan ga Malam Abdulaziz
Ofa wanda
yake shugaban tafiya, ga limamin majma
Malam Zakariya.
Sa'an muna tare da Malam Bature wanda ya gama karatu wanga shekara ya zo gida. Shi sa maganar Malam Shu'aibu ba yana zance ka afta ya karatu ba ne, a'a, kaka zo da shi ka yi karambani. In ka yi haka ba za ka samu albarka ba, to Allah ya sa mu gane. Sa'an nan muna tare da Hujjatullah alal munkirin, kowa ya san shi, a Sheikh Malam Ikilil. Sa'an nan akwai ɗan waye a nan da dukkan wanda speaker yake kai zuwa gare shi, muna sallama ta musulunci, muna cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Babu shakka duk abin da ke da farko yana da ƙarshe. Abin da yake ba shi aka samakar da shi, za a wayi gari kuma ba shi. Mun zo duniya ɗaya-ɗaya, haka za mu koma ɗaya-ɗaya. Abin da muka zo muka yi, mu je Allah ya yi mana hisabi a kai. Muna roƙo Allah ya sa mu cikin waɗanda ba za a yi musu hisabi ba. Tunda an haife mu, mun mutu. In mun mutu an tada mu. Da ce kowanne mu nan ya san ran da zai bar duniya, da sai ka ga ibada. Kuma za a saura masallaci ba za a fita ba. Ina tune ko wancan shekara ne ko shekara 2 ne, aka ce za a yi girgizan kasa cikin dare, aka ce ƙarfe 11 ne ko 12 ne, wayansu sun kwana coci, wayansu na masallaci, wayansu kuma an ce su je kan park, wurin ba wani gida da zai zube kanka. Sai dai ka lube, ji babana. To kaga da aka ce ga abin da zai abu, kowa na shiri yana
tanadi.
To akwai abu guda da ke rataye da mu, shi ne mutuwa. Ko ya za a yi, ka tafi. In kuma ka tafi, a ta da kai. In an ta da kai, ran tashin kiyama kenan, me zai Zai gudana ran tashin kiyama. Shin a halitta akwai wannan ran da ya san ran da za a yi tashin kiyama? Wannan shine masala. Mu koma hadisi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, abin da ya gudana tsakanin shi da mala'ika Jibril. Mala'ika Jibril ya shigo, rawil hadisi yana cewa gashi nan gashi sabbaki mai tsananin baki, ga tufar safari mai tsananin fari, shadidu bayani thiyab, la yura alaihi atharu safar wala ya'rifuhu minna ahadun hatta jalasa ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan mala'ika Jibril ya shigo, ya zauna, ya doko gwiwarsa ya hada da gwiwa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ci gaba yana yi wa manzon Allah tambaya. Yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka bani labari menene musulunci. Manzon Allah ya bashi labari saboda lokaci. Ka bani labari menene imani. Manzon Allah ya bashi labari. Akwai wani fahimta nan. Kowane labari manzon Allah ya bashi, sai ya ce wa manzon Allah ka yi gaskiya. A wanda bai sani ba, in ya tambaya aka gaya mai, ya ce ka yi gaskiya. Ma'ana ya sani, yana tambayan manzon Allah don ku sani. To sai sa in ka kai kasa inda ya tambayi manzon Allah, fa akhbirni an sa'a, ka bani labarin kiyama. Manzon Allah sai ya ce mai, mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il. Ai wanda ake yi ma tambayan kiyama bai fi wanda ke tambayan kiyama ba. Ma'ana shi manzon Allah bai fi mala'ika Jibril bai wace za a yi tashin kiyama ba.
sani
To amma nan akwai tafsiri daban-daban da maluma ke yi, mu ajiye wannan saboda abin da ya sa manzon Allah ya faɗi haka, wallahu a'lam. Tun da ya fara ce ma al-Islam an tashhada an la ilaha illallah zuwa ƙarshe, al-iman an tu'mina billahi wa malaikatihi zuwa ƙarshe, al-ihsan an ta'budu Allah ka an kowace ciki sai ya ce mai sadatta. Ma'ana ya sani. Saboda haka manzo Allah ya ce ma hatta tashin kiyama ma kafi ni sai. Mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il. Wanda ake yi ma tambaya bai fi wanda ke yi mai tambayar Amma daga nan sai mala'ika Jibril ya ce wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, fa akhbirni an amaratiha, ka bani labarin alamomin kiyama.
sani ba.
Karatu mu kenan na yau. Alamomin kiyama, ababen da in ka gani za ka san kiyama ya kusa akan labari na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. A wannan hadisi manzon Allah ya ba da alama guda biyu. Na farko ya ce, an talida al'amatu rabbataha. Na biyu ya ce, wa an tara al-hufata al-urrata al-alata ri'a ash-shay yatatawaluna fil bunyan. Wanda alama guda biyu kenan da manzon Allah ya bayar. Alama na farko ya ce, an talida al'amatu rabbataha. Ya ce in kiyama ta kusa za ka ga bauya ta haifi uwar
gijiyanta,
wanda yake bawa ya haifi shugabansa. In an yi haka alama ne da
tashin kiyama.
Maluma masana hadisi, akwai tafsiri na zamanin da ga wanga tafsiri, sa'an nan akwai tafsiri na zamani. Tafsirin zamanin da suka ce in mutum ya je ya sayo bauya ko an yaƙi aka samu riban yaƙi, akwai mata, aka raba aka ba, tana sai hannunka a matsayin bauya. Wanda mace in ka shiga tabarmanta ta doki ciki ta haihu.
Alwaladu yunsabu ila abihi wa laysa ila ummihi. Yaro in an haife shi ana dangana shi ne ga uwarsa, ba a dangana shi da uwarsa. Wanda yaro da an haife shi zai zama da ne ba bawa ba, duk da cewa uwarsa bauya ce, amma shi za a dangana shi ne ga uwarsa sai ya zamo ɗa amma ba bawa ba. To wanda yaro abinda uwarsa ke mallaka, in uban ya kwan babu, wa zai gaji uban? Ba shi yaro ba. To uwansa ma na cikin abin da baban shi ya bari, saboda ita ma kuyanga ne ko mu ce ƙauya ne. Uban ya sayo ta tana matsayin kamar mota, tana matsayin gida, tana matsayin wani kaya wanda yaron zai ci gadon uwansa. Kaga daga nan, ran da uban ya faɗi, wa zai gado ita nan dan da ta haifi? Shi yasa lokacin bauya ta haifi wani abu shugabanta. Manzo Allah ce in haka ya tabbata alama ne na tashin alkiyama. Amma tafsiri wanda yake na zamani shine za ka ga yariya da uwanta, samari da uwan shi, samari da ubansa, rance shi ya haifi uban. Baba na tsoron zuciyar yaro, yaro bai tsoron zuciyar baba. In ka ga haka alama ne na tashin alkiyama. Ya kai in uwa na zancen yariyanta aka ce gata, sai ta ce kun shiru, ban iya zuciyarta, kun shiru, ban iya bala'inta. Haka din ya tabbata alama ne na tashin alkiyama. Muna gani ko ba mu gani? Me yasa muke zuwa da alamun nan? Saboda mu sake rayuwarmu, mu san inda muke nan mun kusa wuya, ma'ana tashin kiyama ya kusa, ya kamata mu sa hankali. Yaro ya tsaya gaban ubansa, ya ja wando yana kan duwawu, uban ya yi magana ya ce mai "Fuck you, Dad." You see?
Ya Imam.
My father is not civilized. Baba na ina shi bai buɗe ba. Ya dace baba na tsoron ɗansa. In kun ga haka alama na tashin kiyama. In ka ga malami yana tsoron almajirinsa, yana tsoron zuciyan almajirin, almajiri ya hau kan malam, alama ne na tashin kiyama. Saboda malam ya kamata ya hau kan almajiri. To wa'anda shi ne tafsiri wanda ke tafiya da zamani yanzu, saboda yanzu ba a sayi da bayu. Allah ya samu gani. Alama na nuna manzo Allah ya nuna ya ce wa an tara da kufata da urrata da alata ri'a asha. Kada kai hankalinka nisa cikin tafsirin, ka ta tunani suwa ke tafiya ba takalmi, suwa ne ne hutu, suwa ne ne talabogi, suwa ke kiwon dabbobi, waɗanda ke ta tsawaita gini, sai ka ga hankalinka ya je nisa, ko mu da hankalinka gida. Ma'anan hadisin, inda da yake kauye, waɗanda al'adarsu ne ba takalmi kafarsu, waɗanda kake ganin sa rigarsu wani abu ne kamar hutu, waɗanda yake suna rayuwar talauci, waɗanda aikinsu ne kiwon dabbobi, wanda garinsu ba gidajen kirki, in kiyama ta kusa sai kaga kauye yana zama gari ya fi cikin gari. Je Bobai, ka je Fakoso, ka je Achiase, inda da in an ce te ba za ka yi naka te ba, kana son Ababu, gidajen da ke wuri yau ya fi na Ababu, alamar tashin kiyama kenan. Inda yake kauye ya zama gari ya fi gari, alamar tashin kiyama kenan. Kada kai hankali ka nisa. Waɗanda da ba su san amfanin kuɗi ba, ka je ka iske gashi nan ya gina babban gida, suka ce ba ana zargin gina babban gida ba ne, a'a, ana nuna alama ne na tashin kiyama. In ka ga haka ya tabbata, Ka gyara ayyukanka saboda ka kusa da biya. Allah ya sa mu gane. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alaman tashin kiyama kuma ya ce idza duyi'at al-amana fantazir sa'a. In aka tozarta amana, to ai da kiyama, kiyama ya kusa. A bar maka amana, an zo za a karɓi amana ya zama naka. In kun ga wannan abin na ratsawa a cikin zamaninku, to alama ne na tashin kiyama. Mutum na kasan waje yana wahala, ya aiko da arziki, sai min fili, gina min gida, ka je ka sai filin ka sa sunanka. Me shi ya zo gida, wani ma an bugo shi ne, ba ni gida na, wai wani gida, duba takardar in sunanka ke kai. Me kenan aka yi? An tozarta amana. In wannan na gudana, to alama ne na tashin kiyama. Uban ya bar duniya, kai ne babba a cikin gidan baban, ga kanninka ba su da hankali, to an bar maka gidan. Bayan kanninka sun girma, ka zama kai ne malami, kai ke raba gadon kanka, dakuna takwas naka, yaran ka ba kowa daidai ko biyu, ka tozarta amana. Haka in ya tabbata, alama ne na tashin kiyama. Mutum ya baka kuɗi ajiya, ya zo zai karɓi, ya zama aiki, ka ce ba za ka bashi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce mana abdil amanata ila man itamanna wala tahun man khana. Amana in an baka, ka koma da amana, ka ba wanda ya baka amana. Hatta wanda ya taba cutanka, ya ci wani kuɗin ka kan hanyar da yake ba shari'a ba, in ya zo da amana ya baka, kada bai kamuwa. Maza Allah ce la tahun man khana, kada ka cuci wanda ya cuce ka. To maza Allah ce in an tozarta amana, a alama ta tashin kiyama. Sahabai sai suka ce ya kai manzon Allah, yaya tozarta amana yake? Manzon Allah ya ce ila uslida al'amru ila ghairi ahli fantazir sa'a. In aka ɗauki lamari aka sa hannu wanda bai dace ba, to ku gidan tashin kiyama ya kusa. A yau da yi wanga zance, tafi cikin makarantunmu, waɗanda ake ba su kuɗin ajiya na makaranta suka mai da makarantu nasu ne, amana kowa ne, yadda suka ga dama haka su yi da kuɗin. Usnida al'amru ila ghairi ahlihi. Kan da baka zama ɗan gida ba, in za ka yi magana a gyara, to bala'i ya tashi wurin. To kaga wannan tozarta amana ne wanda yake alama ne na tashin kiyama. Na huɗu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la taqumu sa'a hatta yurfa al-ilmu wa yadhhara al-jahl. Kiyama ba zai tashi ba sai an ɗauke ilimi, jahilci ya tabbata. Kuma manzo Allah ya ci gaba ya ce dokan ilimin nan ba ga malam ikilun na zaune sai a zo a ja ilimi cikin shi ba. A'a, Allah zai riƙa dokan maluma ɗaya bayan ɗaya har ya kai jahilai suke fatawa. In sun tsaya ko ina, abin da suka ga dama shi za su bari. In an musu tambaya, sun sani ba su sani ba, abin da suka ga dama sai su bari. In sun ja aya, abin da suka ga dama sai su fassara shi. Saboda wani abu, an ɗauke ilimi, jahilci ya tabbata. Manzo Allah ce in kaga haka, to alama ne na tashin kiyama, kuma mun gani. Manzo Allah ya ce mutuwar mutanen ƙwarai, mautu salihin. Yanzu nan babana ke ambato ina asar babar wa'i na asar baban makaranta. Wallahi akwai wani arne, kuma zan buga sunan kuma kusan shi, ana ce mai Ben ngo makarantar loto yake yanka. Ya ce na ga Alhaji Haruna, na zauna wurin. In suka daga hannu suka gaya ma Allah, in kana buƙatar wani abu, to kwanta da kwana. Ya ce amma ka ga ku, wai mu kenan maluman under 14, ba ku kai ko ina ba.
Kuna riƙe da tasma, phone kamar five na kwance nan, kana cikin haka na call, hello, hello, I'll call you back, na call ka. Yaya Allah zai karɓi, in ji arne. Mautu salihin, mutanen ƙwarai, mutuwarsu alama ne na tashin kiyama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kathratu shurta wa awanu zalama. A cikin alamar tashin kiyama, in polisai suka yi yawa, police in suka yi yawa, kowane lungu za ka bi ka gansu. In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, waɗansu za su zo a ƙarshen zamani, za ka gansu da sanduna kamar buntin doki. Suna fita a cikin hushin Allah, su komo a cikin hushin Allah, saboda suna taimakon zalunci ne ba gaskiya ba. Mun je mun zauna, batun a sauke speaker, ana ganin ga gaskiya, amma mutum na ta one zuwa 40 minutes yana ta one, kuma police ne. Sai ta da na ga manzon Allah ya ce, kathratu shurta, yawan polisai in sun yawa da mataimakan azzalimai. Suwa kenan? An ce mataimakan azzalimai akwai lawyer ciki. Wanda barawo ya shigo ɗakinka da makami, an kama shi da makami, wani lawyer, mai lawyer zai? Wannan lawyer ya zama wani abu, mataimakin azzalimi. Landguard. Landguard ya san filin da na wani ne, ya tsaya a ba wani, yana riƙe da bindiga, wani aiki ba shi yake. A awani zalama, masu taimakon azzalimai. Wanda in ya tabbata, manzo Allah ya ce alama ta tashin kiyama. Sa'an nan informer, waɗanda ke iya kamun yara su sa musu wiwi a cikin aljihunsu, sa'an nan su gaya ma polisai a kama mai shi, su komo gidan mai shi, wai kawo kaza mu je mu cire shi. A karɓi kuɗi mai yawa, a kuma je a ciro mai shi, ya taimaki police an cuci wani. A awanin zalama, mataimakan azzalimai. Manzon Allah ya ce in kun ga haka, to alama ne na tashin kiyama. Manzon Allah ya ce sa'an nan insha'u zina. Zina, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa la taqumu sa'a, duniya ba ta tashi ba sai dai kaza kaza kaza, sai ya zo da batun zina. Na ne ba zina. Har dai ga wani hadisi manzon Allah na cewa la tantahi hadhihi umma, wannan al'umma bai wa a ta kare, ma'ana ba tashin kiyama, hatta yaquma ar-rajulu ila al-mar'a, har in namiji, sai namiji ya tashi ma mace, fa yaftarishuha fi tariq, ya shimfida mace a cikin hanya ya yi amfani da ita. Ka bi haka ka samu wayansu kan bench, kan hanya, alama ne na wani abu, tashin kiyama. Ka bi nan gaba wani suna manne da baduwa ya yi sa ce su guna, alama na tashin kiyama. Eh, wayansu ma na fasa bom don a samu a zauna. Manzo Allah cikin hadisi sai ya ce wai yaqulu khiyaruhum, wanda yake shine mutumin kirkin lokacin, wanda yake shine malami, wanda yake shine sarki, zai ce ma wanda mai zina a cikin hanya, law waraita biha wara'a hadha al-ha'it. Mutumin kirkin kenan fa zai ce, a wani, ai inda ka bi ta bayan bangon ga da yafi. Ma'ana fili dai ya fi fili ƙwarai, ka yi ma Allah fito na fito, amma in ka ɓoye ba komi, in ji manzon Allah, wai mutumin kirki shi ne bai wannan. Ya ce in kun ga haka alama ne na tashin alkiyama, kuma mun ga yadda zina ke tafiya, to Allah ya kiyaye mu. Manzon Allah ya ce za ka ga mata kasiyatun ariyat, in alamar kiyama ya kai, an sa tufa amma kamar huntu suke. Maluma da suke bayani waɗanda suka ce Za ka ga mai shin ta sa tufa bai suturce al'auranta, cibi na kwance, ƙirji na waje, hatta matan aure an turo ƙirji an sa ce saka wa ya gani. Kin bar mijin gida sai kuma a fita mayafi, wai ana son a ga ƙirji nan da wannan ce nan da. Manzon Allah ya ce in kun ga haka alama ne da tashin kiyama. Kun gani ko ba gani ba? Sai mu gyara ayyukanmu. Manzon Allah ya ce kasratu shurbi al-khamr wa istihlaluha, yawan shan giya kuma a mai da giya halal, in kun ga haka to alama na tashin kiyama. Buɗe talabishin, in an yi kamfe ɗaya, biyu, uku, giya ne, kuma ya zama halal saboda an fito da shi fili. Akwai nan da yan Adonko suka yi wasa stadium nan, sai ka ga yaran musulmai a zuwa da ake zuwa gida. Kuma in za ka shiga a baka wannan Adonko da shi za ka shiga da shi. Shan giya yau ya wasu a cikin musulmai, wannan duka alama na tashin kiyama. Mata wayanda yake ajiyoyi wurin aurayya, wurin sunannaki, ana iya a ja jiki wani wuri a sha sigari, a sha giya, ya zamo haram. Yawan shan giya, maza Allah ce in kun ga yawan shan giya ya bayyana, to wallahi alama ne da tashin kiyama. Kuma mun gani, Allah ka sa mu iya gyaran ayyukanmu. Maza Allah ya ce taqarubu zaman, in kiyama ta kusa za ka ga zamani ya kusa da juna, har ka ga shekara kamar wata, ka ga wata kamar bakwai, ko ba mu gani ba, ya baka mamaki. Sakarin jiya na da aka yi azumi, ga azumi kuma ya kai. Ji maza Allah ya ce in kun ga taqarubu zaman to alama ne na tashin kiyama. Kaga ce kun wa'azi ranar Asabar, gaba da sai kuma Asabar ya kai. In ma ba ka son kai wa'azin, kana dowas ka ce a wani sabon bakwai, gaba za ka bakwai ya kai. Wannan me yake nuna mana a harshen manzon Allah? Alama ne na tashin kiyama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana cewa mautu fuj'a, mutuwa gaba ɗaya. Muka shi ne ya shiga, muka shiga gida da sabon zan zo tambaya wa ya bar duniya. Ya ce in kun ga irin waɗanda ababa alama ne na tashin kiyama da kuma yawan mutuwa, ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Karshen azumin ga zuwa bayan azumi, gabanin a kare azumi da bayan sallah, jama'an da aka bisa ba ka iya kiyaya. Jama'a, bai kai mu sake aikin mu ba, bai kai mu riƙe Allah ba, bai kai mu tunani ya kuma ya iya kamun mu ba. Amma tunani da gurace-gurace da ma abin da bai dace ba shi muka samu hanya. Sa'annan wanda ababa duka a harshen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam alama ne na tashin kiyama. Me kake jira? Yaushe kake jira kamar sata? Yaushe kake jira kamar shan giya? Yaushe kake jira kamar taka matan mutane da yaran mutane? Ga alamun da manzo Allah ya faɗi duk suna bayyana ɗaya bayan ɗaya, kuma kana gani. Yaushe za ka tuba? Kana so sai mutuwa ya kama ka tukun? Labarin wani aka bani a inda gidan Shehu yake nan a Safari, wani sunan shi Aminu. Wani ya bar duniya, an je za a tone kabari, za a tone na, sai ce a bari a yi shi nan. Aka tone wurin, sun dawo gida, ya ce zai shiga ya samu ya karya ya fito, domin gawan ƙarfe 10 za a kai shi. Ya shiga yana zaune, sai kakan shi wata ci abincin, ya ce kawo hannunki mu wanke mu ci tare. Yana riƙe da hannunta, yana faɗuwa, yana kwanciya kai ya bar duniya. Inda ya ce ka a tone, a tone nan nan wurin aka tone aka sa shi. Kai ne kike tunani?
Alamun tashin kiyama, ga irin wahala da ke na tashin kiyama. Bari mu ce wuta, a je wuta gefe gabanin ma a kai wuta. Shi sa ka zauna ka ringa ruruwa kan ga alamun nan na wucewa ka iyo ka dare da rana. Eh, jama'a, mu tsoron Allah, mu komo a cikin hankulanmu, mu roki waɗanda alamu na mutuwa ya zamo mana anya ne na tuba ko kusanta zuwa ga Allah. Tun da mun ga in baka taba ji ba ka ji, abin da kake ganin alama ne na tashin kiyama, ka gyara ayyukanka, ka yi komi ka saboda Allah, kar ka yi saboda mutum, ka yi ibadanka saboda Allah, kar ka yi saboda mutum, ka yi zance na alkhairi, ba ka iyawa ka yi shiru, kamar yadda malam ya muna wa'azi wancan bakwai biyu. To na so ya zance na a nan, alamun da ya isa akwai su da yawa, ga girgizan kasa da sauran duk alamu ne na mutuwa. In kuma Allah ya hada mu, alamu ne na kiyama, in Allah ya hada mu za mu karanci sauran alamun. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a, takbir! At-takbir! Kaga kabbaran ma muryar mu na kasa saboda ka muna wa'azin da wajilat minhul qulub. Ta sa mu zukatan tsoro. Jama'a, kun ga yadda wa'azin mu yake. Jama'a, kun ga yadda wa'azin mu yake. Tun daga kan malamin farko, babban malamin mu Malam Shu'aibu, Allah saka mai da alkhairi. Malamin mu Malam Ilyas da yanzu nan ya gama, haka wa'azin mu yake. Kuma mun zo unguwa, shi ne mu faɗi abin da za amfanu kuma mu te mu bar alkhairi unguwa. Ba mu taba zuwa unguwa mu tada tarzoma ba. Da kuma da ya mana maganganu kan alamar mutuwa, alamomin tashin alkiyama. Malami na Malam Hafiz da malam ya ce yawan mutuwa, kuma mutuwan ana yi fuji'a. An bar labarin wani bawan Allah daga Hijira. Kullum yana faruwa, bayan ya zo sabo da shi mu gashi sabon abu. Ya je umra, ya dawo, ana baranda haka, jama'a an zo gaishe shi, suka ce sai ya musu addu'a, hannu na sama yana addu'a ya cika. Na samu shaida, ya cika. Malam Hafiz ya ce min wai cikin kwanuka kamar bakwai biyu bakwai uku masu biso, akwai ranar da suka ce yau ranar yau ga an kawo gawaye daidai 17. 18.
Ranar limamin Wangarawa ya rasu.
Allahu akbar. 18 ramukan da suka gina duk alamar tashar kiyama. Ƙarshe cikin alamun akwai wani guda da su ne wani yana kawo da gaddama. Nabi ya ce yana daga cikin alamar tashin alkiyama intifahul qamar. Kumburin wata. Yana cikin alamar tashin alkiyama kumburin wata. Da a ga watan rana ɗaya fai zannu lailatayn. Shi ana zo, ai wannan ga kuma kwana biyu ne, wannan ya ga kwana, ce sa ban ce wata nan ba yau tsaya ba. Alamar tashin alkiyama wata ya ta kumburi. Ke muna ta samun saurari wurin batun azumi. Malam, Allah saka da alkhairi. Da fatan jama'a tafiyar na bai yi wa shaida taimako